Ba za ta yi miki abin da za ta ci amanar.
Dan Allah dakata. Kar ki gaya mun komai. Dan haka ni babu wani hanzari da zan mata. Kar ki ƙara gaya mun komai domin ke na fahimci na fuskanci baki san ma me duniya take ciki ba. Zo mu tafi kawai.
Kar ki damu, in dai abin yi ne insha Allah za a samu masa.
To na gode baba, Allah ya saka da alheri.
Me yasa zaki ci amanar ƴar uwarki ke kuwa?
Kai, kai. Ni fa wallahi babu abin da yake tsakanina da Baba Suleiman. Aminin mahaifina ne. Tun da aminin mahaifina ne. A lokacin da ba shi da shi, mahaifina ya taimaka masa. Shi yasa da ya gani sai ji tamkar yadda ya haifa. Shi yasa kika ga yana taimaka min. In baccin wannan babu abin da yake tsakanina ni da.
Haka ne. Na fahimce kuma ita ma da sana'a hankali na sun za
ta. Ya na iya. Nayi ta fahimta, ta kasa. Ba dole in ƙyale ta ba.
Za ta fahimta ne insha Allah. Zo mu shiga ciki.
Ni fa ba na son rigima, ke kin santa da faɗa ba na so.
Ba wani abu.
Hafsa, me zaki faɗa min bayan cin amana da kika yi min, bayan wanda ido na ya gani? Har kina da bakin da zaki gaya min wata magana yanzu?
Ni fa ba abin da kike tunani ba haka ba ne. Tsakanina da Baba Ismail ba haka ba ne. Kina ji ko? Bai kamata idan ranki ya ɓaci ba hankalinki ya gushe. Baki bani dama ba na miki bayanin abin da ke tsakanina da shi kai sai ki hauni da faɗa?
Haba, ya kamata ki bata dama domin ki saurare ta. Amma ba ki ta farfaɗa mata irin.
Dala rufe min baki saboda ba san ranki ya ƙwace ba shi yasa kike faɗa.
Ni dai Allah ya ga zuciyana. Ban taɓa tunanin na cuce ki ba ballantana na ci amanar. Ba halina ba ne.
Cin amana gashi nan kina yi? Har yana zuwa yana ɗaukan ki yana kawo ki cikin gida. Shi wannan menene ba cin amana ba ne?
To tunda kin ci haka shikenan na bar ma Allah komai. Ki yi duk abin da zai. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Barka ka dai.
Gaskiya tsarki ya tabbata ga Allah subhanahu wata'ala da ya halicci wannan kyakkyawar halitta. Wato duk tarin yawan mata, haskenki kawai nake hangowa. Ga ki nutsuwa, ga ki da tarbiyya, ga ki da kyawun kalamai masu daɗi.
Daɗi na da kai ka iya fasawa mutum kai. Wa'innan kalmomin da aka sai su sani cutan girman kai ai.
Wannan maganar kika faɗa ita ta tabbatar min da maganar da nake faɗa gaskiya ne. Eh, saboda yadda kika furta magana cikin wannan siririyar muryar taki mai daɗi. Gaskiya bana jin in na rasa ki zan zauna cikin nutsuwa.
Ai kai ma ka iya daki daki tamkar tsara maka su ake yi. Ni dai buri na ka zama uban 'ya'yana.
Allah.
Yau kuma me akai kujera kuma dubi?
Wallahi madubi ne gashi can na so ma in ƙarasa ne.
Ah, yayi kyau.
Na amarya ce.
Iya?
Eh.
Nawa muka samu to? Nawa aka biya?
To sai na gaya miki kuma.
Ah.
Sannu.
Ya mutan gida?
Duk wannan ba shi ba ne. Yanzu Alhaji saboda Allah da kamalar ka amma a ce kalmomin yaudara yana me wannan yarinyar take da shi wanda ni ban da shi da hankalinka yake komawa?
Haba Amina, wanda irin zance kike yi? Ni na rasa irin kalaman da zan yi amfani da su ki gano manufata. Me ke nufi?
Ai dole ka ce baka da kalmar da zaka gaya min.
Sai da na faɗa tarkon soyayya ka sannan zaka fara wulaƙanta ni saboda wannan yarinya?
Wai haka ne Amina? Me ke nufi ne? Ke barin ga miki, ni fa akan wannan yarinya zan yi haƙura da ke, zan yi fasa auren nan. Yarinya take tamkar ya waje na.
To shikenan. Sai yau na ƙara fahimta abin da yake cikin zuciyarka. Don haka ni na baka da ita, ka je kai duk inda kake so.
Amina. Amina.
Maryam.
Na'am.
Wai lafiya na ga Amina ta yi shiru, ko ba ta da lafiya ne?
Wallahi ni ma dai kwana biyu haka na ganta dai. Ba wani kuzari a tattare da ita gaba ɗaya.
San basir yanzu wannan fa zaman da muke na ɗinki na wallahi basir ne.
Ki Hafsat, wai na ruwanki da dama kin damu da lafiyata da har kike tambayar rayuwata?
To, ya daga tambayar lafiya ki sai baƙaƙen maganganu? Ko dai akwai wani abu a ranki ne, Amina?
Sai dai ke ce kwa ko wani abun a ranki. Don me yasa ki dinga tambaya? Matsalar ki ce ko matsala ta? Banza butulu kawai.
Banza butulu? Me na miki na butulci? Wai me yasa kwanan nan haushi na kike ji a shagon nan ne? Wai me na miki ne? Ke ki zo, ba tsoron ki nake ji ba. Ni fa ba na san irin wannan abu. Ai ba tsoron ki nake ji ba. Ki zo din, ba tsoron ki nake ji ba.
Wallahi.
A'a.
Ina wasa da ina wasa.
Haba dan
Ni me yasa ki
Kar ki ga
Dan Allah ki haƙuri. Me yasa haka dan Allah?
Wallahi sai na ɓata.
Dan Allah kin ga ki haƙuri tunda kin ga ke ce karama, ki haƙuri.
Dan Allah matsa ki Kar ki ƙara kuskure ki.
A'a, dan Allah ki haƙuri. To me yasa
To me zaki? Me zaki? Kar ki ga kin fi ni kiba ba ƙarfi kika
Yi shiru tunda
Mara mutunci kai ba damar in tambaya.
Ke ce babba fa.
Tambayar lafiya ki zaki ga za ki sa ba gona kayan mutane.
Ki dai yi haƙuri tunda kin ga ke.
Da ba ƙyale ta sai abin da za ta yi mana. Ya mata zan ƙyale.
Bai kamata muna wajen sana'a.
Yau ne na ƙyale ki, amma gobe ki ƙara yi.
Ki zo mana. Ki zo mana.
Dan Allah ki
Na ku ƙarfin ki. In ban daɗina miki ayon ɗin nan ba a
Ki yi haƙuri, ke ce fa karama, haba dan Allah ki ƙyale.
Shi kenan kai ne ƙaramin sai a tafi ko.
Wannan abin da kuka yi ba daidai ba ne. Kuna ‘yan uwan juna? Ba kwa so ku dinga zumunci? Tun yanzu ba kwa tunanin ‘ya'yanku su taso su ma su dinga yin irin abin da kuke yi? Gaskiya ban ji daɗi ba wannan abin da kuka yi, raina ya yi mutukar ɓaci wallahi.
Iya, ki yi haƙuri. Da a ce ma ina biye mata wallahi da mu yi faɗa ba su ɗaya ba. Amma an yi na farko an yi na ƙarshe.
Iya, ki gaya mata fita daga harka na, ba ni ba ita.
A gaban nawa? A gaban nawa za ku sake maimaitawa? A gaban nawa?
Daga ce mata fa me yasa na gabata da kuzari shikenan sai ta ce mun butulu. Har da ita da wancan suke gulma na. In sun gani su dinga zagi na.
Ki haƙuri.
Wani irin abu ne wannan? A gaban nawa za ku sake maimaitawa?
Ki haƙuri.
Bai kamata yanke hukunci a irin wannan ba tare da ka san abin da ya faru ba.
Yanzu kana son ka gaya min duk abubuwan da suka faru rashin sani ne? Ko kuma ka ɗauka idanuwa na makafi ne a lokacin da kake ɗaukan nambar ka kake bata? Sannan kuma kana kallo na duk wayannan abubuwa a matsayin kuskure?
Amina, ki sani Hafsa tamkar ya take a wajena domin mahaifinta ya taimaka min a lokacin da nake da buƙatar taimako. Don haka ki daina wannan tunanin, ba haka nake nufi ba.
O shi yasa kake so ka saka masa da auren yarsa ke?
Ki fa sani na zo gunki ne ba da wasa ba, ba da wata manufa ba. Na zo gunki ne domin na aure ki, Amina. Ki daina wannan tunani haka.
To shikenan. Komai ya wuce, amma dai ya kamata kai ma ka kiyaye.